Da farko ina da baku haƙuri kasancewar na tara ku a yau a bazata. Tun a baya na so sanar da ku, kuma sai Ubangiji bai ba. Dama makasudin tara ku a yau shi ne, ina so in sanar da ku cewa daga yau zan yi murabus. Ma'ana zan sauka daga mukamina na jagoran wannan kamfani, zan bai wa ɗana Haidar ya ci gaba daga inda na tsaya, ya ci gaba da gudanar da harkokin wannan kamfani. Fata na a nan shi ne, ina fatan yadda kuka bani haɗin kai da goyon baya har wannan kamfani kai ya haka, to ina so shi ma ku ba shi goyon baya 100%. Ta fi mana. Saboda haka wannan dalili shi ne tsara tara ku domin ku gan shi, ya gan ku, kuma in gaya muku matsayinsa a wannan kamfani. Ko akwai wani wanda ke da wata magana?
Ranka ya daɗe, sai dai idan kowa zai tashi ya introducing kanshi gare sa.
Eh, wannan magana ki tana da kyau. A ma'aikata ya kamata kowa ya tashi gabatar da kansa, saboda shi Haidar ya ga suwaye ma'aikatansa kuma ya san matsayinsu.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Ahmad, ni ne manaja.
Sunana Nusaiba Muhammad, ni ne sakatariya na wannan kamfani.
To, Haidar, kaga waɗannan su ne ma'aikatan da nake ci da su a wannan kamfani. Da fatan za ku haɗa kai tare da kai da su jagoranci wannan kamfani har ya kai inda ma ba mu taɓa tunani ba. Akwai wani ke da magana? Idan babu, kowa zai iya komawa ofishinsa ci gaba da aikinsa.
So makaranta mai ke gane haka akwai izza ba za ta mara ba.
Hajara. Hajara. Hajara.
Na'am, Inna.
Hajara, ita rayuwa a kullum ka zama mai haƙuri a cikinta. Gaskiya kuma ita ce garkuwar kowane ɗan adam a yayin da ya riƙe ta. Kin ga dai halin da muke ciki. To idan mutum bai zama mai tsoron Allah ba, me kike tsammanin zai faru? Kin ga dai sai a samu matsala. Don haka ki riƙe mutuncinki, shine cikar darajar 'ya mace. Hajara.
Na'am, Inna.
A kullum ke ce tunanina. Ta yaya zan miki garkuwa ki kasance cikin tsoron ruɗin duniya? Hajara, ki riƙe mutuncinki, kar ki bari halin da muke ciki ya ruɗe ki. Ni na san wata rana hakan ba zai kasance da mu ba. Yanzu dai gashi tun da safe ba mu karya ba, kuma gashi rana ta kawo kai. Na yi iya tunanina, na ga ba abin da za mu sayar domin mu samu abin da za mu ci. Mafita ɗaya ce, ki je wajen ƙawata Jummai, ki nema mana aron 1000. Idan ta baki, sai ki je ki siya mana shinkafa da abin da za a haɗa ki kawo mu ci.
To Inna, amma me zai hana na sai da wayana sai mu sayi abin da za mu ci?
Kar ki haka. Kin san a ciki ne babban keke kiranki domin ya ji lafiyar mu. Ke dai ki je inda na faɗa miki mu ga abin da Allah zai yi.
Shikenan Inna, zan yi duk abin da kika ce.
Shikenan Hajara, Allah ya miki albarka.
Amin Inna.
Ke mota na ta ɓaci da Allah, ina Old Quarters. Sai ka zo ka ɗauke ta, ni zan wuce gaskiya. Ok, da shikenan.
Allah mai iko, ashe zan ƙara ganin ki.
Daga ina haka, Hajara?
Wallahi kin ga mama ce ta aike ni gidan ƙawarta.
Gida kika nufa kenan yanzu?
Wallahi. Kwana biyu ina kika shiga?
Wallahi ina nan, Hajara. To ai ke ce ba ki da kirki. Ko ɗan irin ziyarar nan ma ba kya kawo mana. Tun fa da muka gama makaranta rabuwa na da ke kenan, sai yau Allah ya haɗa mu da ke.
Ke dai bari Ummi. Amma ke kin samu kin ci gaba da karatun kuwa?
Wallahi na samu na jona jami'a, sai fafatawa muke yi a ciki.
Ku kan kun ji daɗi. Amma ni kin gani ba ni da wanda zai tsaya min, mahaifiyata ce kawai. Ita kuma kin ga ba mai hali ba ce.
Haka ne Hajara, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Amin Ummi.
To Hajara, shikenan tunda ke kin ƙi zuwa. Ni wata ran zan zo miki har gida, bari na wuce.
Sai mun sake haɗuwa.
To shikenan, sai an jima.
So makaranta mai ke gane haka, in akwai izza ba za ta mara ba. Rayuwa cikin ta kwai daɗi, wani ɓangaren ta kwai zafi. Ilimi ba sai karatu ba, ka iya su duka da yafi. Shi so akwai shi tabbas haka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Hajara, kin dawo?
Na dawo, inna.
An yi nasara ko?
Wallahi inna ba a yi nasara ba. Na je ni na samu ta yi tafiya kuma ƙofar a rufe, na same shi da kwaɗo.
To yanzu ya za mu yi, Hajara?
Inna, bari na sai da wayana. Ni ina ga cikinmu ya fi wayar muhimmanci.
To yanzu idan kika sai da waya, nawa ma za ta yi? Na san ba za ta wuce 1,500 ba. To a je ma kin sayar, gobe fa, yaya za mu yi? In muka biye wa haka, mun ci gaba da sai da komin mu kenan.
Ai na manta ma inna ban faɗa miki ba. Ina dawowa kin ga na tsinci wannan.
Wannan ko menene? Wannan ai sai ku 'yan boko. Buɗe mu gani ko za a samu yadda za a yi a maida wa mai shi kayansa. Kuɗi fa nake gani, Hajara. To ki ƙara dubawa ko za mu samu alamar mai ita domin mu mayar masa.
Eh inna. Ga namban wayarsa har da passport ma.
To shi kenan.
ID card ne.
An samu yadda za a yi a mayar masa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, me kake dubawa haka?
Wallahi wallet ɗina ne na yasar, kuma akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki.
Ah, to ina ka jefar da shi haka? Anya, ba na tunanin ka jefar da shi a nan.
Gaskiya ni ma na fi tunanin hanya ta zuwa nan. Kuma na fi kyautata tunanin a yadda mota ta ɓaci.
To yanzu ya za ka yi kenan?
A karanta dubawa ne da muga inda mun.
Eh, dama na kawo maka takardun nan ne ka sa hannu.
Okay.
Sai an jima.
Ah, inna?
Ai ina ganin ga number sa nan.
To shikenan, ki kira shi. Oh, duniya kenan. Waɗansu sun samu har suna wani abu da shi, mu kuma gashi nan kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah, sunana Hajara. Na tsinci wallet ɗinka ne ɗazu ina tafiya. Shine na duba cikin wallet ɗin na ga wata farar takarda da namba a ciki. Shine na ce bari na kira ka sai ka faɗa min inda kake sai na zo na kawo maka.
Tabbas yanzu ma haka shi nake nema kenan kika kira ni. Idan ba za ki damu ba, ba sai kin zo ba. Baiwar Allah. Ki faɗa min inda kike sai na zo na karɓa. Kar ki sha wahala. Ba a san mata masu irin halin ki da shan wahala ba.
Ina anguwa uku ne, layin gidan Alhaji Shehu Ƙugiya.
Na gode, yanzu ma ga nan zuwa.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya. Inna, na kwatanta mishi layin, yana zuwa, zai zo ya karɓa.
To shikenan, Allah ya kawo shi lafiya. Yanzu ya za mu yi da maganan abincin?
Inna, ki bari na je ni wajen Nusaiba. Idan muka yi sa'a sai mu dace.
To shikenan. Dama ni ina guje miki irin gorin ku na yara ne. Shikenan, amma kafin ki je ki bari wannan mutumin ya zo tukunna. Sannan kin ji an shiga sallah, ki tashi ki je ki sallah.
To inna.
So makaranta mai ke gane haka akwai izza ba za ta marana ba. Rayuwa cikin takwai daɗi, wani ɓangaren takwai zafi. Ilimi ba sai karatu ba, ka iya su duka da yafi. Shi so akwai shi tabbas haka ne, ka rufe kawai ka sa marfi. Dace na so ba kowanne mutum.